Salamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Sunana Ali Nuhu kamar yadda kuka sani, kuma ina gabatar muku da wani sabon shirin mu mai dogon zango wadda ake kira Bayan Ta Mutu. A wannan shirin na fito da suna Yazid. Yazid wani mutum ne wanda yake shiga cikin wani rayuwa ta rudani sakamakon wasu abubuwa da ya tarar da su a zamantakewarsa a cikin wannan shirin. Ku kasance tare da wannan shirin domin shiri ne wanda zai koya muku wasu abubuwa game da darasi da ya shafi rayuwa. Akwai abubuwa na faɗakarwa sosai a cikinsa, sannan kuma akwai abubuwa na nishaɗantarwa da kuma abubuwan da zai riƙa sawa ƙwaƙwalwarku ta riƙa tunani tana tafiya gaba tana dawowa baya. Kuma wannan shirin zai riƙa zuwa ne a Zinariya Hausa TV
duk ranar Juma'a ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
A sha kallo lafiya.
Bayan Ta Mutu.
A yau Litinin 20 ga watan Maris shekara ta 2022 miladiya. Yau ne za a fara sauraron wannan shari'a tsakanin gwamnati da kuma wasu mata malaman jinya su biyu, Mufida da Hanan, waɗanda ake zargi da yin sakaci da aikinsu, wanda hakan ya haddasar da mutuwar wata mata mai suna Mubina tare da 'ya'yanta guda biyu.
Kotu tana buƙata a gabatar mata da masu ƙara da waɗanda ake ƙara.
Malama, bismillah.
Kotu tana buƙatar lauyoyi su gabatar da kansu.
Sunana Barista Habib Alhassan. Ni ne lauya mai kare gwamnati haɗaka da gamayyar gwamnatocin Afirka ta Yamma.
Mai girma mai shari'a, sunana Barista Yahaya, lauya mai zaman kansa kuma lauya mai wakiltar waɗanda ake zargi a wannan shari'a da ake gabatarwa.
Shin baiwa Allah, me sunanki?
Sunana Usaina Al'ami.
Shin Za ki iya rantsuwa don sanar da kotu gaskiya al'amarin da kika sani?
Na yi alkawarin zan faɗi iya abin da na sani.
Malama Usaina.
Na'am.
Ko za ki gaya mun kin san waɗannan?
Eh, na san su.
Ta yaya aka yi kika san su?
Akwai wata Laraba wacce ba zan mance ba.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai dawowa.
Malama Husaina, a matsayinki na dattijiya wacce take da shekaru kuma take da fahimta na rayuwa, ko za ki iya gaya wa kotu yaya ake yi ku gane yarinya ta samu ciki? To bar wannan. Malama Husaina, tun samuwar ciki ga wannan baiwar Allah da ta rasu, kun taɓa ɗaukanta kun kai ta gaban likita ya ba ku waɗansu shawarwari ko kuma ƙa'idoji wadda za ta kula da lafiyarta da ɗan da yake cikin cikinta?
Mun taɓa zuwa sau ɗaya.
Za ki iya gaya mana irin ruwan da take amfani da shi take sha don lafiyarta?
Ruwan randa take sha.
Ruwan randa. Batun abinci fa, sau nawa take cin abinci kuma wani irin abinci da wani irin ruwa, ko in ce wani irin ruwa kuke bata take wanka don kula da lafiyarta?
Objection, my lord. Ina roƙon kotu da ta dakatar da lauyan waɗanda ake zargi daidai ne yi wa shaida tambayar da bata da alaƙa da wannan shari'an da ake yi. Yin haka ba wani abu ba ne face ɓata lokaci domin kada a gabatar da abin da aka zo gabatarwa a wannan shari'ar.
Ƙorafi bai karɓu ba. Ci gaba.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Duba da yadda jikin Mubina ya yi zafi, kuka ɗauke ta zuwa asibiti. Ke da wa kuka kai ta zuwa asibiti?
Ni kaɗai na kai ta asibiti.
Ke kaɗai?
Duba da yanayin yadda jikin yake, ba zan iya tsaya har in ce sai na nemi taimakon wani ba.
To, anguwar da kuke rayuwa, shekarun ku nawa a wannan anguwar?
Aƙalla mun kai shekara 13.
Shekara 13. Malama Husaina, ta yaya kuka kai ta asibiti?
Ban fahimce ka ba.
Za ku ki fahimce ni. Ina nufin a mota kuka kai ta? Ko a mashin kuka kai ta? Ko a keke? Ko kuma figar ta kawai kika yi ka ɗauke ta kai ta asibiti?
Daidaita na kai ta asibiti.
Wane ne direban mashin ɗin?
Ban san shi ba, taro shi kawai ne.
Malama Husaina, wannan baiwar Allah bisa irin halin da ta tsinci kanta, kuka ɗauke ta kuka saka ta a cikin adaidaita, aka dinga jijjiga jikinta, wala Allah ma ta mutu a hanya, kuka ɗauki gawa kuka kai asibiti, kuke tsammanin da ranta kuka kai ta asibiti.
Objection, my lord. Ina neman kotu ta gargaɗe lauyan waɗanda ake zargi da ya daina sawa shaida kalma a baki.
Ka kiyaye.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, duba da yadda bayanai suka gabata tun farko, akwai sakaci da rashin kulawa kamar yadda na faɗa dangane da Malama Hussein. Ta yaya mutane za ku zauna a anguwa sama da shekara 10, ana neman shekara 13, kina da mara lafiya ki kasa ɗaukan mutum ɗaya da zai raka ki asibiti? To cikin biyu za a samu ɗaya. Ya mai girma mai shari'a, ko tana da mummunan manufa a kan surukarta, ko kuma tsakaninta da mutanen da take rayuwa a cikinsu ba sa jutuwa, tana ƙoƙarin ɓoye mummunan manufarta Na surukarta domin kar maƙotansa su samu labari. Ya mai girma mai shari'a, Malama Husaina ya tabbata ƙarara gawa ta ɗauka ta kai asibiti ba mai rai ba. Shine dalilin da yasa take ƙoƙarin rurrufe duk waɗannan bayanan domin ta kai zarginta ga malaman kiwon lafiya. Duk irin tsarin da muka karanto a baya, ta ɗauki mara lafiya ta sa a keke, babu kyakkyawan ruwan sha, mara lafiya ba kyakkyawan abinci, kaga kenan tana da burin kashe ta. Idan ko ba haka ba, ta yaya za ta ɗauki reza ta farka cikin ita wannan gawar da ta mutu? Wai tunaninta wannan ɗan da yake cikin cikin bai mutu ba, tunda ita ta mutu bari ta ciro ɗan. Wannan lissafi yana nuna cewa ɗan ma in ya fito kashe shi za ta yi. Wannan shine ƙarara abin da yake cikin zuciyar Malama Husaina. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai dawowa.
Ba sai kin yi min dogon bayani ba. Na fahimci cewa akwai damuwa a cikin wannan al'amari.
Tabbas haka ne. Wannan ɗan sandan da ya kawo min letan nan, ana bani umarni ne a cikin letan da na zaɓa ko rayuwar mahaifiyata ko kuma gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No, ki ɗauka ba damuwa.
Duk da haka dai Alhaji, ka yi haƙuri ka duba al'amarin nan.
Ni har yanzu wato ni mamakin da zaki bani, to in yi haƙuri in shiga cikin maganar ta yaya in hana doka aikinta? Sakaci ne fa ba wani abu ba. In ba sakaci ba a bari a kan aikin ka bari har patient ɗinka ya mutu a hannunka. Kina malamar asibiti ki yi da gangan deliberately har ki salwantar da rai. Ni ba na goyon bayan wannan barna. Kyale hukuma ta aikinta. Ta yar uwar taki duk abin da take kamar da ita take daure mata gindi. Ta sani ita Hajiya Bilki. Sai dai in ta ki gaya miki gaskiya.
Haka ne Alhaji, kana da gaskiya, ka fi mu gaskiya, amma duk da haka ina so ka yi haƙuri. Gaskiyanka ne akwai sakaci na mahaifiyan yarinyar. Albasa ne ba ta yi halin ruwa ba. Domin inda tana kula da ita da yanayin yadda take aikin, kaga duk da haka bai faru ba. Amma don Allah ka yi haƙuri, duk da haka dai ka sa baki. Girmanka da matsayinka a garin nan ya fi ƙarfin a ce 'yarka tana hannun hukuma. Don Allah ka yi haƙuri Alhaji.
Wato Hajiya Jidda, idan kina wannan magana sai in ga kamar wato har yanzu kin kasa fahimtar waye ne. To shin shikenan idan iri-irin da suke da hali nasu zai laifi ko ya tafka wata ta'asa su amfani da matsayinsu da status ɗinsu a cikin al'umma su sa baki a tsame nasu, su kuma talakawa wanda bai abin bai Allah bai hore mishi abin da ya hore mu ba, shi kuma idan ya yi laifi waye zai sa baki a tsame shi?
Eh?
Gaskiya ne Alhaji. Amma dai duk da haka a dai duba. Ai ko yanzu ta gane kuskurenta.
To gaskiya Jidda, ni dai kamar da kika sani ne. Ita ma Hajiya Bulkin, ita yar uwar taki za ta iya gaya miki. Wallahi in dai dan ni ne in yi magana in ce ta yi laifi a sake ta duk da ta yi laifi, wallahi ba zan shiga ba. Mutunci na nake kallo, mutuncin gidan nan nake kallo. Idan da yau zan saka bakin kai, 'yan jaridu ma ba za su bar maganan nan ta wuce haka ba. Ya zuwa yanzu fa zancen da ake, maganan nan ta fashe, kowa ya san halin da ake ciki. To sai kuma a jini na ji na tsoma baki na ce a ƙyale ta. Eh? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a daɗan tsahirta doka ta yi aikinta.
To ba damuwa Alhaji. Amma dai na dai an duba dai, amma ba matsala, bari in je.
Za ki wuce ne ko za ki koma wurin ki ganta ne ko daga nan wuce za ki?
A'a, akwai saƙo da zan bata, zan shiga daga ciki.
To. Na gode.
A dai duba Alhaji da Allah.
Ba komai. Yawwa.
Dama duk soyayyen da mahaifina yake nuna min da ƙin jinin talaka da ya samun a cikin raina ya samun nima har na koya. Ashe talaka zai iya sani a cikin mawuyacin hali wanda shi kanshi mahaifina ɗin ba zai iya fitar da ni ba. Kwanan mu nawa yau a gurin nan? Kuma Allah kaɗai ya san kwana nawa za mu ƙara nan gaba.
Mafi da kenan. Da na bi maganin mahaifina da ban kasance cikin wannan halin ba.
Mami, so nake wayan ɗan sawa ƙasa in miki tausan ko?
Ni da ke man tausa, kafa na ciwo yake min wallahi. Wai Hanan, me yasa baki je asibiti yau ba?
Wallahi mami, ji na gaba ɗaya na gaji kawai sai na ce mu fi da tare.
Kawai ki dinga kina hutawa, ba na san kina shan wahala. Ladidi! Ke Ladidi! Ladidi!
Ga na Hajiya.
Wai daman kina gidan nan? Da kunnin ki kike zaune nike ta kwala miki kira baki amsa ni? Har kika zo nan baki amsa kira na ba?
Wai ban hana ki dinga yi min momi na rashin kunya, ban ce miki duk time da ta kira ki dinga zuwa da wuri bane?
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai.
Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah wanda ya halata kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabudin nasara haƙuri, mabudin arziki tsoron Allah, mabudin zaman lafiya adalci da gaskiya. Ya Allah, ka ƙara riko da hannayenmu cikin sutura da albarka managarciya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin kayayyakin sakawa da sauran kayayyakin kwalliya na mata masu daraja da matuƙar kyau gaban sha'awa da kuma nuna ƙasaita a duniyar ado da kwalliya. Eh, shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Wohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabudin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanan Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Ga masu fama da matsala na ƙanƙancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan jawo matsala na ƙanƙancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haifuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato SIDA? Mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis? Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Duso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. A cikin garin Taraba Jalingo muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene.
Me yake damin ki ne?
Ina kicin ne ina aiki.
Ke, Ladidi, tashi kira ma. Tashi kira ma na ce.
What? Yar aiki ta tashi ta mari 'yata?
Kwarai.
A gidana? Ba zan yarda da wannan ba.
A'a Alhaji, na yafe mata.
Mari? Alhaji, gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba.
Ke, tashi, tashi, koma kan aikinki, koma kan aikinki.
Ban ji daɗi.
Ba ku akan me zaka mari ƴata akan ayi aiki?
Ita ba a gaban ki aka mari Ladidi ba? Kin ga Balkisu, kin ga Balkisu, ina gaya muku billahi lazi ku guji ranar da 'yan aiki za su waiwaye ku akan irin bakin ciki da ɗacin zuciyar da kuke saka musu. Allah kin ji na gaya miki.
Wani irin waiwaya, Alhaji? Wani irin waiwaya? Me muke musu, kashe su muke yi? Laifi ta da keta.
Wai ke, wai ke.
Ya haƙuri, kin ji hana.
Me? Ga za ki bi ta ne? Za ki bi ta ne?
Alhaji, dan girman Allah ka bar yan nan hakan nan.
Je ki taba ta kiji. Ki taba ta kiji da za mu yi jiki.
To amma ka da keta ka ce ba za ta yi kuka ba?
Ta je ta sake taɓa tan wallahi.
Gaskiya ni ba na son abin da ake ma yan na gidan nan.
Ke bari ki ji. Wai ke kin tsammanin ba ni da labarin irin musgunawa yan da ke a gidan nan ne?
Au, gulma ake kawo maka? Magana ake ɗaukowa ake gaya maka, sannan kai kuma ka yarda da magana da aka faɗa kan matanka?
Ni ne nan magulmacin gidana. Saboda kin mai da ni sha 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 ban san abubuwan da suke faruwa a gidana ba. Sai an gaya min gulmar.
Ni dai ba daidai ba ne gaskiya abin da aka yi ba.
Ki ci gaba. Ki ci gaba. Har tun ran da yarinya nan ta waiwaye ki, billahi lazi ba za ki ji daɗi ba.
Gaskiya Alhaji ba na son abin da kake a gidan nan. Ni Alhaji ban san me muka masa a gidan nan ba. Sai ka ce ba yadda ya haifa ba. Kwata-kwata ba mu dame shi ba. Ni ban san me uzurinsa a rayuwa ba. A ce mutum bai damu da iyalin shi ba.
Hajiya, na gama wanke-wanke, me za a dafa?
Me za a dafa? Yau ni kike tambaya me za a dafa? Ku ne ba ku da matsala sai cin abinci. Da ya tashi fita sai ki tambaye shi me za a dafa sai ya gaya miki. Dallace malama. Rufe min baki. Kin ga ku abinci ya dama, je ki dafa abinci ku ci abin da za ku ci. Ni ki bar ni ji da matsala ta da ke damuna dan Allah malama.
Allah baki haƙuri.
Tashi ki ban waje. Sha sha sha.
Akwai wata rayuwa bayan wannan.
Shi yasa gashi nan har yanzu bai zo ba kuma bai aiko ba. To shin wai yanzu haka za mu ci gaba da zama a cikin wannan halin?
Rai kar ku ɗauka. Bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka. Komai kai dole sai dawowa.
Mufida, har yaushe za ki ji abin da nake gaya miki da irin nasihan da nake miki? A ce sai yanzu kika tashi daga bacci, kike ƙoƙarin karyawa har 11 rana. Alhalin kin san irin aikinki, aiki ne na jama'a na kuma taimako. Kar ki manta fa, bayan wannan nauyin jama'an da kike da shi a asibiti, ke fa za ki zama uwa wata rana. Akwai hakkin 'ya'yanki da namijinki, haka za ki tafi da su? Ki tuna wannan aikin da kike yi, Allah zai tambaye ki aka kika yi gudanar da shi. Kar ki manta kuma gwamnati ɗaukan ki ta yi, take biyan ki. Ba kyauta kike mata aiki ba. Ba aikin san rai ba ne, ba aikin ganin dama ba. Aikin ki yana da hatsari, matuƙar kika sa wasa a ciki, wata rana zaki da na sani. Ba na miki fatan haka, ina fata ki ɗauki nasihata. Kada ki biye wani shirme. Ki tsaye da aikin ki guri ɗaya, da ma duka al'amuranki. Ke mace ce, yawwa, ki kuma kula da lokaci, domin ko Allah da lokaci ya amfani. Saboda mahimmancin lokaci, Allah sai da ya rantsuwa da lokaci. Saboda haka ki kula, ki kuma yi koyi da mahaifiyarki. Sai ki gama ki wuce.
Nana mana rabin raina.
Rabin raina. Ya kai. Faɗa min mana haba rabin raina. Gaya min me ke damunki.
Daidai da dama.
Menene? Ba na son ki ɓoye min komai. Shi isa nake son yata. Ina son wani abun idan za mu yi ni da ke, ba na son ko ba ki ta dinga ji. Gaya min.
Daddy, dama ba? Ce dama so nake dama a canja min motata. Saboda na ga ta kwana biyu kuma ba na so in faɗa maka kamar faɗa ne shi yasa.
Mutunci kamar ai ta shekara ko? Ok, babu damuwa. Ki kwantar da hankalinki. Ga ina zuwa. Hello? Na ce kamar kai ne ka kawo min motar da aka dota ta wancan karan ko? Eh, ok, eh, haka ne. Da Allah, za a samu babbar ta ko kuma latest irin motan yara mata yanzu haka, latest haka. Eh, to abin da za a yi ko? Ka zo ka ɗauki wannan, haka ne? Sai ka tafi da ita, in ya so sai ka, a'a, turo mu hotunan guda uku. Su guda uku in ya so sai in tura mata sai ta zaɓa. In ta zaɓa sai ka taho da wacce ta zaɓa ɗin, sai ka zo ka ɗauki wannan ka tafi da ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa kai tsaye daga katafar cibiya na harhaɗa magunan musulunci, Daru Shafa AA Fulani gani ya kori ji. Kamar yadda kuka sani dai, wannan cibiyar tana kawo muku magunguna ingantattu, musamman za mu yi bayani ne akan ido. Duk abin da ya danganci ido, ko da baka gani, muddin jijiyar bata mutu ba, insha Allahu ka tuntubi Daru Shafa, da yardan Allah zaka samu nasara in Allah ya so ya yarda. Sannan ɓangaren shaye-shaye, masu ɗauke-ɗauke, wannan matsalan ko da mutum ya kai shekara nawa, kar ka yi ɗayan biyu, ka tuntubi Daru Shafa, insha Allah za mu ɗora ka akan magani, za ka samu nasara. Muna da kuma rassa a faɗin Najeriya. Muna nan cikin garin Kano, Ɗorayi, Sabon Titi, hanyar Fanshekara. Sai kuma a cikin garin Minna, muna nan Bosso Flyover bayan Umar mai cajin waya. Sai kuma a cikin garin Birnin Kebbi, muna nan Badariya kusa da gidan Bello Kwaston Marigayi. Sai kuma Gombe, za a same mu a nan cikin garin Barunde Gombe. Nan in ka tsallaka gadan Barunde, nan Rainol, za ka tarar da Daru Shafa nan opposite da Al'umma Medicine. Daru Shafa muna nan saman bene, za a tarar da bana mu. Insha Allah in ka zo za ka samu ingantattun magunguna. Duk mutumin da ko yake so kuma ya min magana, wannan lambobin da kuke gani, duk lamban da ka ɗauka kai magana ta WhatsApp za ka same ni insha Allah. In ka kira ba ni za ka samu ba, za ka tarar da wakilaina, amma in ka mi magana ta WhatsApp za ka same ni. Sannan wannan cibiyar tana miƙa saƙon godiya ga waɗanda suke karɓar magunguna a gare mu, wanda suke mana fatan alkhairi. Muna iya tura saƙon magani kuma duk inda kake a faɗin duniya, muddin muna da hanyar turawa. Ummatore nanoɓe ɗemngal Fulfulde, on ɗon ngondi be bandirawo mon, tanirawo moɗon, ɓinngel moɗon, Docteur Isa Abubakar AA Fulani, ɓii Pullo tanu Pullo. Oɗon mari ɗubbuji feere feere, be bawɗe Allah, to a ɗon mari miskila maɗa, to a senta, to a wiya mi ɗon mari satirma, mi fotayi mi wolwa. Wolwu, to Allah munyi a heɓa deydey ko Allah ittantama miskila man. Fulɓe mbi'i to wolwaka woɗata, foti a wolwa be bawɗe Allah bo a ndara a heɓi ko a mari haaje man. Haala perte blanche, haala daygol, haala ɓikkol ɗon hoore ɗon saati, haala nguykere, nyawuji feere feere. To on ɗon mari satirma, ɗaɓɓite min, ko gite ma ndarata boɗɗum, ko gite ma ndarata boɗɗum. To Allah munyi a ɗaɓɓiti Malam Isa Abubakar, a yiiday be bawɗe Allah, a yiiday bo be lekki man, a heɓa bo Allah hurgete. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na riga na ƙudurta a raina sai na nemo ta, sannan kuma in dawo mata da farin cikinta.
Haba abokina, soyayya fa ba hauka bace. Wai akan mace duk ka bi ka fita hayyacinka haka?
To ba wani abu ba ne.
Tabbas kun iya tsara kalamai kamar wasu 'yan jarida.
Ƙwarai kuwa, sau ɗaya tak na ji matuƙar sanki da ƙaunarki ta ratsa zuciyata.
Wani irin so kake mata da ba za ka iya rabuwa da ita ba? Dole ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafarki nake ko gaske? Wai Maryama ce wai ta miƙa ma Nazir zuciyanta.
Na ce maka mu ɗau mataki akan yaron nan, ka ce a'a.
Kuma ba ina son ka.
Ke! Wani irin so ke mu? San da baki iya biya mun buƙata ta ba.
Gaskiya Usaini, labarinka a farko ya ba da sha'awa, a tsakiya kuma ya ba da tausayi.
Tunda ka bullo mata ta wannan ɓangaren ba a ci nasara ba a dace ba, ba ka canza salo ba?
Tabbas kalamanku za su iya tasiri a zuciyan kowace 'ya mace.
Saboda soyayya ba ƙarya bace ba, amma naku soyayyan ya ƙazanta.
A'a, me ki damun ki ne? Za mu je mu ɗan sha askirin kuma duk na garan ki aka wace.
Shi fa ya riga ya yi rantsuwa, kuma tun da ya yi rantsuwa ba lalle ya amince ba.
Na kammala dukkanin wani bincike na, tunda kika kashe min miji na sai na kashe ki.
Kamar yau zan gaya maka dalilin da yasa ba zan iya rabuwa da Maryam ba.
Ka san fa.
Maryama ni take so ba kai ba, tun wuri ka rabu da Maryama.
Kajuwawa, wa ya gaya maka ana samun soyayyar gaskiya a bagas?
Tabbas wannan ganganci ne, in har baka yi wasa ba wallahi za a yi kare jini biri jini a nan gurin. Har kashe ka zan iya yi wallahi.
Barkaji ta yadda aka san jarumin jarumai.
Ya zama dole.
Yusuf, Abubakar, sai mun yi magana.
Maza, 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 ango ka sha mai. Allahu akbar.
Wai Allah, inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai, subhanallah.
Yana ci kwana 4 ɗakin POP ɗakin amarya ya zubo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu mai mafita?
Igwe Magic Nigerian POP. Ina ne bai karasa ba. Lokacin da ta
Ku ba mu awa 24 za mu yi mishi sabo a maida shi na zamani. Sannan za mu bashi garanti da kansa ya hauye lilo a kansa.
Shi POP?
Shi POP. Igwe Magic POP Nigeria Limited. Mun tanadan muku POP kala daban-daban wanda suka hada da POP full ceiling, POP skating, molu, TV stand, sannan a ɓangaren fentina muna stucco paint, muna screening, muna travertino, balbeto, silcot, dukkanin wani nau'ika na design decoration na gida mukan yi shi cikin sauƙi cikin rahusa. Muna zuwa ayyuka lungu da saƙo wanda suka hada da su Nijar da Sokoto. Za ku iya tuntuɓar mu a ofis ɗinmu number 1 Ƙofar Famfo MTY Plaza, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan number waya.
Za ku yi, za ku yi. To ku shiga ku yi.
Ku kai na asibiti. Wani abu ne ya duro min.
Bai Allah lafiya? Me ya faru?
Na yi missing flight, agent ɗina baya ɗaukan waya, ƙarshe ma ya zo ya kashe wayan shi.
Yau na bin 'yan kayi na yi.
Ina za mu je? Kaga, wai dan Allah ina za mu je?
Wannan shine maganin matsalar ki.
Ta'awun Traveling and Tours Nigeria Limited.
Amma alaikum salam. Barka da zuwa Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited. Ta'awun Traveling and Tour suna muku barka da zuwa.
Barka ne.
Ta'awun Traveling and Tour su kaɗai ne za ku iya booking ɗin umara ko aikin haji, sannan muna ba da reservation visa, sannan muna booking ɗin hotel.
Lallai kam Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited shine zaɓi na.
Domin gujewa faɗawa hannun 'yan damfara, wato 'yan bani na iya, Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited shine zaɓin ku. Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited za ku same mu a gidan Buhari, shago mai namba 12 13, wanda yake a kan titin Zoo Road, Kanon Dabo. Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited domin tafiye-tafiyenku ƙasashen duniya.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka,